Masu sauraro, gwanin ban sha'awa, gwanin birgewa, a yau dai sai ga ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar tare da Bakary Yaou Sangaré, ministan harkokin wajen Nijar. An yi ganawa ta musamman a jamhuriyar Nijar, wanda ministan harkokin wajen Najeriya ya tattaka kafa da kafa zuwa jamhuriyar Nijar domin tattaunawa ta musamman akan al'amura da suka shafi diplomasiya da kuma ci gaban ƙasashen biyu, bayan sa toka sa tatsi wajen wata 20 kenan da fara wannan rikici tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya tun bayan juyin mulki da aka gudanar na shekara ta 2023, wanda Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. A don haka dai turka-turka ta ci gaba da wakana. Sai gashi a yanzu haka ɗauke muke dai da wani faifan bidiyo kamar yadda kuke gani, gwanin ban sha'awa, gwanin burgewa. Ministocin harkokin wajen guda biyu sun tattauna a teburin sulhu, wanda suka tattauna akan al'amura da za su ciyar da ƙasar gaba, inda suka bayyana sasanci a tsakaninsu. Kuma jamhuriyar Nijar da Najeriya dama Hassan da Usaini ne kamar yadda suka bayyana. Sun tattauna akan wasu yarjejeniyoyi kamar yadda za ku ji a cikin wannan faifan bidiyo da za mu sanya muku. Haka zalika, daga bisani mun tuntuɓi ɗan gwagwarmayan nan, masanin diflomasiya na gida da kuma waje, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, inda ya mana ƙarin haske tare da tsokaci akan yadda al'amuran suke a matsayinsa na masanin diflomasiyar ƙasa da ƙasa kamar yadda za ku ji. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar al'amura da rahotannin da muke ɗauke da shi kan wannan ziyara ta ministocin wajen ƙasashen Nijar ɗin da Najeriya, inda suka gana a jamhuriyar Nijar. Fatanmu dai har kullum Allah ya cishe mu alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kan Nijar, Najeriya da ma shauran ƙasashen Afirka ta yadda za mu bawa Turawa kunya. Ilahu Jalla mai duka, ka iya mana, ka shige mana gaba. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, ba ya iya. Abu ne da Allah.
Hassan da Hussein sun shirya.
Sun shirya. Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta.
Alhamdulillah, mun yi farin cikin zuwa sai mu ce gida, domin Niger da Najeriya duk inda ka je, inda kai dan wannan ƙasashen ne guda biyu, gida ka je. An mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran ƙasashen duniya, domin yanzu ana cikin wani wato karni, wani lokaci inda ake da tashe-tashen hankula a ƙasashe wuri daban-daban. To yanzu mu abin da muka yi a tsakanin mu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe. Misali, akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu, na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na wato abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa, da titi da za a yi, da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi ya keta Nijar ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haɗuwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata na haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Nijar ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Nijar. To wannan ma muna so a ƙara raya shi.
Ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971. Kamar 1989 akan yi zama da gwamnonin Niger da prefects na Najeriya da manya-manyan sarakuna da kuma ma ƙananan hukumomi, duk ana mitin akai-akai. To muna so a dawo da wannan domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna. Mu da muke tsaye a nan da ministan aikin ƙasan waje na Niger da na Najeriya.
Misali minister, mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba?
Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya yanzu fiye da shekara guda da rabi, kuma a ce wata 20, abu ne na faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Zama zaman duniya in ka gani abadan babu matsala, to watakila zaman ba na Allah da annabi ne. Inda ana zama tsakanin wa da ƙane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma abu ana samu saɓani. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, yau kuma Allah ya sa wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya ba ne, baya iya. Abu ne da Allah sun shirya.
A taƙaice, Hassan da Hussaini sun shirya.
Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro. Yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida.
To wannan kenan. Alhaji Bubakar Musa Garba, al'umma za su so su ji ƙarin haske daga bakin kakan wannan al'amari da ya kasance na ziyarar ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar tare da Bakar Ya'u Sangari, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ɗin, kan irin yadda suka tattauna cikin farin ciki tare da shewa da kuma alkawari tare da yarjejeniya kan yadda za a haɓaka ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, yayin da al'umma suke ta ganin wannan sabon abu ne da mamaki. Za mu so ka ƙara mana haske akan wannan al'amari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Malam Kebi, to na ji tambayar da kai a game da wannan minista na harkokin waje na Najeriya, Isufu Tuggar Maitama, da ya tafi Nijar. To ai wannan babu wani abin ko mamaki, daman shi duk yanda ka gani ake maƙwabtaka ko kuma ana zaman tare ma, wata ran za a iya samun saɓani. To amma me ake ce ma diplomasiya? Tunda kai ma ɗalibi ne na diplomasiya ko? To kana karanta political science. To don haka aka ce ƙasashe ba su da abokai, amma sai dai suna da abin da suke amfana da juna. Kenan saboda wannan abin da suke amfana da junan, to shi kin wannan abin shine zai ƙara kusanto su. Shi yasa ake kulla duk wata alaƙa ta diplomasiya. Don haka zuwan Isufu Tuggar Nijar abu ne mai kyau. A hudda komai na siyasa, Nijar da Najeriya ɗan uwan juna ne, maƙwabtan juna ne, kamar maƙwabci da maƙwabci ne, wata ran a samu saɓani saboda yara ko saboda wani abu, amma kuma za a zo wani lokaci kuma za a zo a zuttu. Kenan don haka babu wani abun mamaki. Kenan ina jin daɗi da na ga shi Isufu Tuggar ya tafi Nijar, saboda akwai alaƙa ta dangantaka ta jini tsakanin Nijar da Najeriya. Bayan hakan ga alaƙa ta ƙasa da ƙasa tsakaninmu, kuma akwai ababe waɗanda duka kowace ƙasar take amfana da kowace. Yanzu in ka ɗauka ta ga fanni na wannan yaƙi da muke yi na Boko Haram, ka gani dole ne sai Ita Nijar da Najeriya kowace daga ɓangarenta ta kawo haɗin gwiwa, to a lokacin nan ne za mu samu mu ciwo kan su waɗannan 'yan ta'adda da suke nan suke ta bamu wahala a cikin wannan yanki namu. Kenan kwanciyar hankalin yankin wannan namu dole ne kuma sai da haɗin kan duka waɗannan ƙasashe guda biyu, da Nijar da Najeriya. Ai a can baya ma da ECOWAS kin ta huto ta yi wannan shine jan hankalin mu da muka yi kamar tsaka ECOWAS yau bata isa ba ta haɗa Nijar da Najeriya. Daman ECOWAS da ta zo ma akwai Nijar akwai Najeriya kafin a girka ita wannan ƙungiya ta ECOWAS. To ka gani, to kenan wannan tahiya ta Isuhu Tuggar, minista na harkokin waje na Najeriya, abu ne wanda na ji daɗin shi sosai, na ji daɗin shi sosai. Kenan in akwai ma wani saɓani tsakanin ƙasashen guda biyu, in dai suka zamana suka fara tantamnawa, to kuma za a shawo kan al'amarin. Wannan ba harkar wani sai dai yawo ko wani meye ya kawo shi ba, shi Isuhu Tuggar. Abubuwan da za su sa ƙasashen nasu guda biyu su ci gaba ne shi ya kawo shi, babu wani zancen harkar sai dai yawo ko wani waye. Sai dai yawo da da ta zo ta isko Nijar da Najeriya. Kenan ka gani ko a bisa kan wannan fanni na yaƙi na Boko Haram dole sai sun zo sun zamna. Ai kwanan can ai ba a jima ba, ai akwai gwamna na Difa da ya tafi can Najeriya gurin wani taro kuma da suka tafi na tantamnawa a game da wannan matsala ta kogin Chadi, inda 'yan Boko Haram suke nan suke addabar mutane. Kuma a yanzu a wannan kwanaki ba na gaba ana ta wani hayaniya da shi wannan guda ɗan gwagwarmayar na Najeriya, Bukarti, wanda har na ga an huto an yi cece kuce tsakanin shi da wannan ɗan Boko Haram, wani ɗan Boko Haram ya huto iya mai kashedi. To an ce yanzu Boko Haram kuma suna nan suna samun ƙarfi yanzu a wajajen nan na Maiduguri da sauransu, suna zawa da ƙarfi. To kenan kaga dole ne ko dan saboda wannan shi Isuhu Tuggar ya taso a zo a gani kakane sojawa su yi aikin su, 'yan diplomasiya kuma su yi aikin su, a gani yadda za a yi a shawo kan matsalar ita wannan ta Boko Haram kin. Kuma bayan haka kakkamance kamar yanzu da ka gani Nijar da ita da Najeriya ma kuma akwai ai abubuwa da wanda suke tare da juna ma na ci gaba, kamar yanzu wannan pipeline kinan da ake cewa Trans-Saharan pipeline kin nan daga Najeriya zai taso, ina ga daga Wari ya shigo Nijar, daga Nijar ya huce ta Algeria. To kaga shi ma wannan wani babban project ne wanda ya kamata 'yan ƙasashen nan su sani, saboda 'yan ƙasashen mu diya san ba abin da yake faruwa a game da wannan Trans-Saharan pipeline kin. Da yawa ba san ba menene ma Trans-Saharan pipeline. To yanzu ko rikici da ka gani na Algeria da Mali, ai yanzu akwai Morocco. Morocco ita ma ta shigo, saboda ita ma Morocco yanzu tana ta alaka hakan ga ita ma da Mali. Ita Morocco abin da take so, ita ma tana so ne ta yi ƙoƙari ta gani an samu hatsaniya. Kuma akwai makiya da dama a cikin wannan yankin namu, turawan wannan wanda muka kora, su ma suna da interest a game da irin wannan ci gaban ƙasashen namu, ba sa san shi. Me yasa duka suka kama ta'addancin? Ta'addancin duk da aka kama ai da a kare tattalin arzikin ƙasashen namu ne, shi yasa aka kama ta'addancin. Ko ba ka gane ba? Yanzu waɗannan ƙasashe na IS da suka kama ta'addanci ba dan su ci gaba ba da sace arzikin ƙasashen ne, sai su riƙa amfani da 'yan ta'adda. Kuma duk inda kaga ake tura 'yan ta'addan nan, duk gurare ne inda akwai arziki na ƙasa. To kenan 'yan ta'adda in suka addabi mutane, mutane za su bar gurin, in so waɗanda suke ma aikin kuma za su ci gaba da sace shi arzikin da yake wannan gurin. To duk ta'addancin da kaga an sa, ai daman akwai waɗanda su ne uwayen gidan 'yan ta'addan, kuma su suke cin amfanin wannan ta'addancin da ake yi. To shi yasa ya kamata 'yan Afirka mu farka. Wannan duka ƙasashen waɗannan namu na Afirka dole mu ne sai mun haɗa kai ne a lokacin da ne za mu iya maganin duka irin waɗannan ta'addancin da sauransu, sai mun ba da haɗin kai. Amma irin su ƙungiyar su sai da yawo, ai babu ruwansu da wani harka su yaƙi ta'addanci ko su wani mai a'a, su ai uwayen gidan nasin su ne uwayen gidan 'yan ta'adda. Kenan dan haka sai da yawo ba za ta mai da hankali ba a game da yaƙin ta'addanci, babu ruwansu, wannan bai shahe su ba, bai shahe su ba, saboda uwayen gidansu wannan magana ce wadda za su ce a bata sha musu ba kai. Ka gane? To wannan shine. To diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa, ko da duk irin yaƙin da za a yi, ƙarshen ta dai sai ya ƙare a bisa kan teburi na diplomasi. To shi yasa kaga yanzu ko wannan sati da na fashin baki a game da matsala ta Algeria da ita da Mali, na ce to wannan aje a koma tebur na diplomasiya, kuma Niger da ita da Burkina Faso su shigo tsakani, su samu su zo su shawo kan wannan matsala. In ma ya kama a cikin manyan ƙasashe, tunda akwai ƙasa wadda suna da alaka da ita duka, ita ce Rasha. Rasha tana alaka da Mali, tana alaka da ƙasashen AES. Kenan Rasha in su suka ga ko Rasha in ta iya zawa ta shigo tsakanin, to amma ba na tsammani Rasha za ta shigo. Rasha ba za ta iya shigowa, saboda mi? Algeria wannan kinta ce, tana alaka da ita kuma tana alaka da Mali. In Rasha ita wannan ta shigo a cikin wannan ababe, waye za ta kama ma, waye ba za ta kama ba? Abinda kawai Rashan ma in an ce Rasha ta za ta kuje ku zamana ku tantama ku gyara kanku. Dan haka kenan ka gani abu ne wanda dole ne ita ba zuciya ba za ta ka ƙarshen wannan abin. Su su komo su zamana a bisa kan teburi na tantamana. Na gaya ma matsalolin da suka kawo matsala tsakanin Algeria da Mali shine wannan accord kin na Algeria da aka yi, wani accord da suka yi signing a 2015 da aka yi shi tsakanin Mali da ita da Faranshi da Algeria, kuma akwai ƙasar Niger a ciki, akwai Burkina Faso, akwai ina ga ƙasar Chadi. Wannan ƙasashe su suka zo, Faranshi ita ta kawo wannan gashi da suna tsarin na a zo a wannan kin, ita kuma Algeria ita ce ta ɗauki yaunin, ita za ta kare shi wannan accord kin da aka yi, ita za ta ba da garanti. To shi yasa kenan ita a yanzu bata ji ba daɗi, ita da Mali ta huta ta ce ta bar kwata-kwata wannan accord kin, tunda accord kin wancan shi da aka yi ana cutan Mali ne a ciki, saboda accord kin a cikin shi akwai a raba Mali gida biyu. To kuma Mali tana da gaskiya, ba za ta raba, tunda a lokacin ta yarda ne da accord kin saboda ba ta da ƙarfi, babu yanda za ta yi, babu yanda za ta yi, shi yasa ta amince. To amma daga baya bayan ta koro na rundunoni na horon shi, ta fara samun wannan karhi na tsaya da gwiwata. To a lokacin nan ita kuma Mali ta ce a to wannan accord zance ya tashi. Algeria ko ta ce a ai wannan ta tashi. To da haka matsala ce wannan abubuwa su suka kawo matsalar. Ni na san ina matsalar ta fito, shine matsalar wannan accord kin nan ne, kuma da akwai wani abu da suka yi na harka ta neman man fetur da sauransu a nan wannan gashi da suna area nan ta Tinzaouaten da suki dalkinan da akwai arziki da dama. To duka dama siyasar duniya da ka gani kowa fa raban shi ne ke nema hudda. Mu ne yan Afirka yawanci bin mu sa wannan akan mu. Duk waɗannan ƙasashen na duniya da kaga suna yaƙi yanzu, Ukraine ma da kaga ana yaƙi mine ne? Ai yanzu Turan da suka shigo su ma in sun kada Rasha za su yi ka samu raba ne. Har manyan ƙasashe ba a bari ba, baranta na mu kan shi alabi. To ka gani kenan dole ne mu shiga mu ma mu taitaye mu gane ga yanda harkar duniya take ta a bisa kan harkar siyasa fa babu wani zancen imani ne ko wani, kowa abin da zai hudda shi ne yake yi. To su ma Morocco abin da zai hudda su ne yake yi, su iza wannan wuta tsakanin Algeria da Mali zai gyara su, saboda su ma Morocco suna da wani project da ake ce ma Atlantic Pipeline da wai suke so su yi su ma, wanda shi ta ruwa ne zai bi kuma sai ya ratsa ƙasashe kusan 14. To wannan project kin su ma suna nan sun tafi sun ga Najeriya suna so a yi, tunda Najeriya tana da gas, tana da gas da yawa. Mu ma Nijar muna da gas wanda wani gas kin ma a iska ke tahiya. To amma project kin na Algeria da shi da Niger project ne wanda baya da tsada, wanda duka duka bai huce kama ina ga $13 billion ne estimation, wannan estimate kin shi. To na shi kuma na Morocco da Nigeria sai ya bi ƙasashe guda 13. Kama abu ne project ne wanda sai iya ɗaukan shekara 30 ma. To amma da yake su Morocco sun gwada tunda suna da kuɗi, akwai 'yan Emirates za su zo da 'yan Qatar da 'yan sauran ƙasashe waɗanda suke da aminansu ne kamar su America da sauransu. To kaga su ma za su ga ba za su so wannan project na Niger da Nigeria da Algeria ya yi, saboda America tana sai da gas na schist da tsada, tana sai da ma Europe. Amma yanzu in wannan project kin namu yayi Nigeria, Niger, Algeria, kenan kaga kasuwar su za ta rage. Su ma 'yan Qatar kasuwar su za ta rage, kenan su ma suna iya ɗaukan koda 'yan ta'addan su biya su su hana a samu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasashe. Amma mu ba za mu kaba ma aka da wannan irin wannan abun ma zai iya tasowa. Amma su sun san abin da suke yi, ta'addancin da suka yi da suka kawo mu a nan don su karya tattalin arzikin mu ne, duk wata hanya da za mu yi ta ci gaba su hana ta. To kenan ka gani, to irin waɗannan ababe ne duka shine abin da ke faruwa. Duk wannan ta'addancin da ka gani, duk inda akwai 'yan ta'addan nan, to arziki ne na ƙasashen mu ake so a je a sace. To yanzu shi kuma yanzu wannan rikici duka da ake yi, kowane rikici dole sai an zo teburin diplomasiya. Ai kaga abin da na ce, mu mu shigo cikin wannan rikicin ba za mu taimaka ma ba ƙasashen IAS. Abin da za mu yi shine mu zo a zamana bisa kan teburin diplomasiya, Niger da ita da Burkina, tunda suna da alaka mai kyau da Algeria, su je su zamana su ga Algeria, a tashi hadda Malikin, a je a zamana miye matsalar. Matsalar ba wani abu ba ne, wannan akwarkin na Algeria ne da shi da wancan abun arzikin da akwai a wancan gurin da wancan su abun su da suka sa kuɗin su da suka sa 2007 a game da wannan. Akwai Sonatrach da ta zo nan Mali ta ɗanyi aikinta. Don kenan kamar na yi bayani a cikin fashin baki duka ababen wannan su ne, in aka zo aka zamana kowa zai samu rabon shi, da aje a yi ta cece kuce, ana ta kashe-kashe, ana ta abin da su Turan suke so, duk kuɗin mai kare a bisa kan Sayan makamai a bisa kan yaƙi, kuma su kuma su ba 'yan ta'addal, mu mu je mu saya su ba 'yan ta'addal. Kenan hal abada kenan in muka ce a haka za a tsaya, to ina ne za ta yi? Babu inda za ta yi. Kenan sun san su 'yan Afirka ba za su taɓa ci gaba ba, sai kun samu kwanciyar hankali ba za ku samu tattalin arziki. Kenan rada babu tattalin arziki kuma kullum kamar yanzu yanda su daga can sai su turo waɗannan 'yan lakura su zo su kwasa mu pipeline da saura. Yaƙi ne na economy, yaƙi ne na tattalin arziki. Kenan a nakasa ku, in aka nakasa ku, ko wannan ikon ba za a bar ku ba ku yi, saboda 'yan ƙasa in ya kai tattalin arziki ya ƙasa, za su sa 'yan ƙasa su tashi ne su muku bore da sauransu, abin da suke nema ne. To shi yasa muke ci gaba da wayar da kan 'yan ƙasar mu abubuwan da suke faruwa. Ka gani? To wannan yaƙi na cece ku ce ai da mun bayyana daɗi, saboda abin da suke so ne mu ta yi, mu ta cin junan mu, divide to conquer. Shi yasa na sai da yawokin masu kaso su tura ƙasashen Niger da Nigeria a samu matsala ai wani mi. To alhamdulillahi, Allah ya kiyaye duka wannan ababe da waye kai da muka yi ta yi na mutane. Ka gane? To Isu Tuggar zawwashi abu ne mai alheri, abu ne wanda za su zamna, kowanne zai fahimci kowanne. In suka zamana harkar diplomasiya kuma harka ce za ka gani a nan ana zage-zage, amma dole sai an zo an zamana. Ba kaga America da Rasha ba? America da Rasha shekara nawa suka bi su magana ko ga maciji, amma yanzu gashi suna nema yanzu a tantamna, an tafi an tantamna a Saudi Arabia. A tawaga ta America na diplomasiyar su da tawaga ta Rasha na diplomasiyar su sun je sun zama an tantamna, ana nema a shawo kan al'amari. Iran da ita da America, America ba kullun Trump ya ce sai sun kai sun mamaye, sai sun buge, shekara nawa suke hudin haka nan, amma yanzu ƙarshe Iran da ita da America suna nan suna tantamna. An yi tantamna a zama na farko wannan subudin da ta wuce, kuma wannan subudin da za ta zo za a sake yin wani. Kenan ka gani, shi yasa duk abin da ka riƙa diba duk yanda siyasar duniya take tafiya. To mu wata Afirka babu ruwan mu, kawai ban mu al'akari da irin waɗannan ababe. To wannan shine kenan tahiya nan ta Isuhu Tuggar abu ne mai kyau. Muna fatan kuma Allah ya sa wannan abin da za su je zaman da za a yi ya kawo maslaha wadda za ta sa abubuwan mu su ci gaba na waɗannan ƙasashe guda biyu, ɗan uwan juna, ɗan uwan juna, ƙasa guda, Nijar da Najeriya, al'amura su ci gaba. Tattalin arzikinmu, in muka haɓaka tattalin arzikinmu, wannan ta'addanci duka za a yi maganin shi. Amma in aka ce za a tsaya ne daman kullum ana ba ga maciji, to kuma babu inda za mu tafi. Amma in dai aka ce a zo a zamana teburi, a zo a tantamna, to insha Allahu Allah zai kawo mahuta, kuma za a samu hanyar da aka yi kowace ƙasa ta amfana da kowace ƙasa. Ba wai kowace ƙasa tana zaman ga maciji ba, ba ga maciji da ita da wannan ƙasa. To wannan tahiya ta Isu Tuggar abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Ba wai can baya ba ya faɗi wa'insu baƙaƙen maganganu ga Nijar shine zai sa yanzu ba zai iya bazawa Nijar, shikenan hal abada an zama ana adawa hal abada. Ai babu adawa ta hal abada in ba ta irin ta su wannan ba Iblis ko duk yanda za a yi wata ran sai an zo an zamana an tantamna, saboda makwabtan juna ne muke, ƴan uwan juna ne muke, kuma ba yanda za a yi ka sake makwabci ko ka sake dan uwa. Don kenan wannan shine kenan hanya mafi a'ala, shine a zo a zamana a riƙa tantamna. In ana tantamnawa ta ga hanyar diplomasiya, to wata ran za a samu mafita insha Allah. To wannan shine abin da nake zan iya tsokaci a game da shi ita ta Isu Tugar. Ba wai abin da can an yi ta zage-zage, an yi ta zage-zage saboda abin sai da yawo ne da saura. A wannan kuma hallo akwai ababen da ba lokacin su ba ne, huce su ake yi. Akwai lokacin in ya taso na lokacin da aka yi ba daidai ba za a ciza, kuma akwai lokacin da za a hura, to za a sanyaya. To ka gane ai, kai ka san ai kullun da nake fashin bakin. Akwai lokacin da na zafafawa ne, akwai lokacin kuma da sai a hura, sai a dan yi sanyi saboda diplomasiya. Radda kuma ta kai ta yaƙin ce, kaga sai a yi wannan. To duka diplomasin haka take. Anan ba kaga ba haka ake Trump ce za a yi kaza, za a yi kaza, kuma daga baya dole ya zai ba ta ba aka yi Gaza sai ya sabko musu jahannama, sai ya yi waye waye yayi. To haka ne al'amura suke. Yanzu ga Rasha da ita da America suna tantamna, ga America da Iran suna tantamnawa. To haka ne duk irin yadda za a yi wata randi yaƙin duniya duka da aka kare su a bisa kan teburin diplomasiya. Barantana irin waɗannan abubuwa namu na kamar yadda ke faruwa a gida. To don haka wannan shine abin da zan ce, Malam Kabiru. Allah kuma ya haɗa kan ƙasashenmu. Ƙalubalen bai kare mu ba, duka ƙasashen Nijar kin ce, Nigeria ce, Mali kin ce, Algerian kanta, su waɗannan manyan ƙasashe suna so ita ma su tarwatsa ta. Saboda mi? Saboda yanzu ita tana da arziki na gas da man fetur, sun kare da Gabas ta Tsakiya, yanzu Afirka za su shigo. Kenan in Afirka ba su kama kansu ba, gaba ɗaya za a tarwatsa su. Ba wai ita Algerian ba da take ga tana da wani ƙarfi, ƙarfin ta banza ne. In waɗannan manya-manyan suka shigo, shikenan yanda suka tarwatsa wancan ƙasashen, ita ma babu wayarsu ba za ta yi. Kenan dan haka duka za mu yi asara.
Kenan da mu yi asara duka, gara mu zo bisa kan teburin diplomasiya. Ke fa Algeria fa, take-taken da zaki da wannan ƙarshen take zaki yi asara. Saboda ba wanda zai huto, ba wanda zai ci nasara. In aka shiga cikin wannan yaƙe-yaƙen, ba wanda zai shiga nasara, zai ci nasara. Kuma wancan wanda muka kora suna so su samu irin wannan occasion kin, suna so a samu matsala tsakanin Algeria da waɗannan ƙasashe na IS, suna so, suna so. To don haka kar mu yarda mu shiga wannan hanyar, mu bi hanyar diplomasiya. Sun rihe sansanin samaniya tsakaninsu da su da Mali, mu ƙasashen guda biyu, Mali da Burkina, in muka rihe to abin daga nan abin da zai fara kaiwa fada zai fara kaiwa, kuma ba zai kyau ba ga duka ƙasashen kakaf. Wannan yanki na Afirka ba zai kyau ba. Duk in muka shiga cikin wannan hanyar diplomasi ita kawai za mu bi insha Allah. Amma hanya na hwada-hwada na kamini in maka, kamini in maka, daga ƙarshe shikenan a caku abakan adawa sai su zo da gudu su mamaye mu, shikenan. To Allah sauka, dole za mu bi hanya ta diplomasi. Kuma wannan 'yan Boko Haram da wannan, Allah subhanahu wa ta'ala ka mu ƙarshen su. In masu shiryuwa ne, Allah shirye su, saboda su da kansu sun san in suka mutu a wannan hanya, wa'ansu tana wa an juwa musu ƙwaƙwalwa ba sani ba. Babu jihadin da suke yi. Jihadi ka je ka kashe ƴan uwanka, wani irin jihadi ne kake yi? Ba jihadi ba ne kake yi. In ka mutu a wannan hanya ta'addanci ne kake yi, to za ka je ka game da sakamako na Ubangiji. Allah ya ce abin da ya tana dama ya tsine maka, kuma jahannama ita ce makomarka. Allah sa su gane su shiryu, Allah sa su gane su shiryu. Kuma dole ne Nijar da Najeriya su yi aiki, saboda makwabtan juna ne. Matsalar ta shahi Nijar ta shahi Nijeriya, matsalar ta shahi Nijeriya ta shahi Nijar. Dole mu kama hannu da hannu mu yi aiki tare don mu samu mu shawo kan wannan matsalar take addabal mu, take addabal wannan yanki namu. Allah ka mu ƙarshen wannan ta'addanci. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.